Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, mun samu wato wannan great opportunity mu zo mu tattauna tsakanin Kibla FM, mutane duniya da kuma wani very special gentleman, wani very competent scholar, bawan Allah wanda yake yana da great effort, wato ya zo wurin sha'anin addinin musulunci, a energy shi unlimited, shi ke tare da mu a wannan lokaci. Gabanin in ba ku details wane ne wannan bawan Allah, Kibla FM muna da website www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, akwai resources da materials, sannan akwai contact details na Kibla FM. Wane ne bawan Allah nan? Sunansa a Sheikh Muhammad Salis Shahban. Waɗanda yake sun fito Ghana, sunan ga wato ba sabuwan ji ba ne, waɗanda yake sun fito West Africa, very likely sun ji sunan. Shi ke tare da mu a wannan lokaci on Kibla FM. Ina masa sallama na musulunci, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Sheikha, muna murna jin muryanka on Kibla FM, kuma muna maka again sanda zuwa to the United States of America. Muna fata ka sauko lafiya.
Alhamdulillah, na sauko lafiya.
Masha Allah. Sheikh Muhammad Salih Shaban, waɗanda suka san background shi, sun san shi karatu, karatu shani addinin musulunci. After that, he's a great father. Baban yaya da yawa ne, kuma ya discharge great wato leadership in ya zo wurin shanin iyalin shi da kuma karatu. Wannan great wato gift ne, unique ne ka samu an same shi cikin mutum ɗaya. Za mu je straight to the point. Sheikh, cikin United States ga garuka duniya da dama, ga activities schedule ka yana da yawa, ka bi nan ka shiga nan, amma da ka shigo United States muna da imani cewa kama akwai abin da ya kawo ka cikin United States of America. Mutan duniya ce su ce kaman Sheikh ya shigo America, akwai abin da ya zo da shi. Sheikh, menene wato dalili abin da ya kawo ka cikin United States of America?
Na zo ne da kiran yan uwana almajirai masoyan Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wa'anda suke nan da kuma wanda suke Atlanta. Sun ga gayyace ni zo in tanye su mu yi maulidin Sheikh Ibrahim Inyass wanda muka saba yi. Abin da ya kawo.
Masha Allah.
Yake na sa zuwa da mun zuwa na wanga zuwa kamar na bakwai kenan ko na biyar ko na shida. Na sha zuwa, amma wanga particular zuwan ga nan nawa an gayyace ni saboda maulidin Sheikh Ibrahim Inyass daga zuwa Atlanta, mun ka je kuma mun ka yi.
Na'am. Masha Allah, sai sa jama'a da na muku magana cewa kamar energy bawan Allah ga abin da yake ya gano al'umma da addinin musulunci yana sa effort domin mai iyali ne. Kun ji ya ce wai ya zo several times, ya zo cikin United States of America, amma wannan zuwa an gayyace shi ne su zo su yi maulidi. Wa'annan leadership maulidin da aka yi daga Atlanta, Georgia cikin United States, shi ya kawo Sheikh cikin United States. Sheikh, gashi nan in an ce Sheikh Muhammad Salih Shaban, kana da very big family, both in Ghana and the United States. Gashi kuma duka inda aka shiga suna ba da 100% on your quality in aka zo wurin leadership. Wanga gift, Sheikh, how do you manage it? Domin responsibility ka suna da yawa, ga mutane around you, amma kowane ne zo around you, she shi ya ce alhamdulillah. Sheikh, ya kake manage wa'anga crowd, this big crowd, Sheikh? Bismillah.
Kamar ya kenan?
Eh, kaman wato misali mutane suna da yawa kanka, amma kowa kuma kana samun mishi lokaci.
In an zo kusa da ka da iyalinka na gida da na waje duka, ya kake manage wannan crowd? Domin ka duba da ka zo ga gajiya, amma still kamin mu zo kan air ina ji ana shigowa ana fita, you are sitting there dun da gajiyan nan. How do you do that? Ya kake manage wannan crowding nan?
Farko ina manage, na koye ne ga wajen Sheikh Ibrahim wanda ya raine ne. Domin haka yake, wane ne haka duniya jama'a suna fuskanta saboda Allah. Masu neman addu'a, masu neman tambaya, masu neman biyan buƙata, masu neman ma arziki wajen ya ba su, duka bai gajiya da kowa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin hadisin da Annabi ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane shine mai masu hidima, shine khadimin su. Wanda yake shugabanci bai kamata ya gaji da jama'a ba, to ko ta wace hanya, balle mutum wanda yake sai dai aikin Allah.
Na'am. Na'am. Awesome. Mun gode, Sheikh. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci Sheikh Muhammad Thalis Shaban. Shi ke tare da mu. Yana cikin garinmu United States of America. Very tight schedule. Amma ya samu time ya zo ya engage with the members of the Ummah. Sheikh, zuwanka kai kawowa cikin United States, ya za ka compare visiting na wancan lokacin da ka zo compared to yanzu, zaman mutane, al'umma da ka zo ka gani, menene observation ka in ka compare with previous visiting da kake zuwa cikin United States? Bismillah, Sheikh.
To, al'umma da kowace ƙasa da irin yadda take tafiyar da al'amuranta. Ina da suke ta hanyar gwamnati ne, suna nan suna aikin gwamnatinsu, kuma yan uwanmu da suke nan ga wanda sun ka zo saboda neman amfanin gida, amfani kowa na cikin activitinsa. Wannan jin wanda suke kuma musulmai ne, kowa na musuluncinsa, yana harkar musuluncinsa. Wanda ma suka ce suna nan ga su ma musulmai da ke kaman ya Amurka musulmai, kowa na musuluncinsa, kowa na addininsa. Abinda na gani kenan, activitin kowa na tafiya daidai.
Masha Allah, Sheikh wai ya gan ci gaba, mutane kowa na on track, wannan yana da kyau mu ji haka nan, ko da yake kuma in an samu Sheikh kuma off the air ya yi ba da more private wato observation, amma in general dai we are very impressed with yanda mutane suke tafiya da lamarinsu. Sheikh, your life, rayuwanka, cikin previous discussion da muka yi, an haifi Sheikh Muhammad Salih Shaban daga Ghana, amma she ya kuma bar Ghana ya je Senegal. Senegal nan aka doke shi aka sa shi hannun wannan bawan Allah da ya kiran shi Sheikh Ibrahim Niasse. Wurin Sheikh Ibrahim Niasse ya zauna ya yi girma, aka ba shi karatu. After years ya komo back to Ghana. Sai sa cikin ƙasar Ghana yana da very close wato information game da Sheikh Ibrahim Niasse. Yana da very close to him. Shi sa information na about that man, Sheikh Muhammad Salih Shaban, yana da su, ya san su. Sheikh, menene ka koya wurin Sheikh Ibrahim Niasse da arwa yau kake feel kaman zuwanka wurin nan Senegal da ka je ka zauna hannun shi ya yi maka amfani sosai? Domin wasu na nan sun yi wani tafiya su je su zo, in aka tambaye shi in ka samu ka koma yau kuma ka koma, ce a'a ban komawa. In aka maka wannan tambaya, ka koma wurin Sheikh Ibrahim Niasse? Sa'an nan na biyu, me ka koya a wurin shi da yake tare da ka arwa yau? Ina so a muna bayani. Bismillah, Sheikh.
Abin da na koya a wajensa shine musuluncin da yake shine wanda Allah ya sako wa bayin.
Na'am.
Wanda yake shine inna dina inda Allahi al-islam, al-islam.
Na'am.
Saboda shi babu abin da na koya wajen Shehu Ibrahim Niasse, rayuwar Shehu Ibrahim Niasse duka yana koyar da addini ne, ko yana kira zuwa ga Allah.
Kuma yana kira musulmai ko ina a duniya a zauna lafiya, a yi musulunci. Musulunci kaliman shahada cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kalmar nan ta hada zumunci tsakanin musulman gabas da yamma, kudu da arewa, musulman duniya duka. Mun ga kalma ita ce wanda ta hada mu da musulunci, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan shi ne musulmi. Har Annabi yayi to saboda darajar musulunci, Annabi yake haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Musulmi dan uwan shi ne musulmi, haramun ne ya zubar da jininsa, da kuma haramun ne ya taba kudinsa ta hanyar halata, ta hanyar 419, ta hanyar haram na cuta, da kuma haramun ne mutum ya ci mutuncin musulmi don uwansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sababul muslim fiskun, zagin musulmi fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, yaƙin dan uwa musulmi mai cewa kalmar la ilaha illallah kafirci ne ka yake shi. Saboda Annabi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Allah ya hore ne ya ci mutane har su ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, idan sun la ilaha illa faqad ahsamu minni dima'ahum wa arwahum wa amwalahum. Idan sun faɗi kalmar la ilaha illa sun ciyayi gare ni, sun ciyayu gare ni rawukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu da kominsu in kiyaye. Na mutum ya ga faɗi kalmar la ilaha illallah, to ai ya gama. Sannan ba da farillan wanda Allah ya faranta masa. To sai Ibrahim ya radiyallahu anhu rayuwarsa duka ibada ne. Rayuwarsa duka hamsa salawati, to abin da Annabi ya bari shi Shehu ya bi kai. La ilaha illallah, ya kama ta salawat khams, yana yi, yana so gabanci, yana kira zuwa ga Allah, yana gyara zumunci, yana jin tausayin bayin Allah, yana gwada bayin Allah soyayya. Abinda shi Ibrahim ya isa, sai Ibrahim wanda yake mutum ne wanda yake a samun irinsa gaskiya. In ka ji tarihin rayuwar Annabi, sai Ibrahim ya gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibrahim ne wanda yake iya ɗaukan dukiyarsa ya ba talakawa har ya hana makansa. Rayuwar shi Ibrahim yakan waye gari marauka masu bukatu sun zo, abin da zai ba da kefani mutu gida ya ce a doki a rabawa bayan Allah da sun ka zo roƙonsa saboda ba su da shi, ya doki ya ba su. Ake shau ya za mu haya masu ce mu Allah ya turo su zo wajen mu su dubi Allah ya gwada musu mu wajen su, wajen mu za su samu biyan buƙata, mu ba su mu jira Allah. Haka sai wuce rayuwarsa duka, sai ya iya ɗaukan dukiyarsa ya bayar, cefaninsa na gida duka ya raba ya ba bayin Allah talakawa, ya zauna yana jiran Allah. Ibrahim ya fi kenan radiyallahu anhu, tabi'unsa kenan, ga son mutane, ga son Annabi Muhammad, ga son addini, ga kira zuwa ga Allah, yana jin tausayin bayin Allah.
Wow. Just wow. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, Sheikh Muhammad Salih Shaban shi ke tare da mu. Very educative kuma historic discussion on Kibla FM. Waɗanda kuka catch wannan shiri late, in mun gama kun samu full version on our website www.kiblafm.com. Sheikh, maganan da ka yi, ka ce wai Sheikh Ibrahim Inyass in an zo wurin shi ana neman taimako, yana da abin she ba su, ya ce wai Allah ya turo su, shi sa ya kamata ka ba su ka jira abin da Allah zai maka. A wannan maganan ga ba sai mutum ka je deep ba, magana ne na imani. Magana ne na imani ne. Amma Sheikh, irin wanga qualities da mu da muke zamanin ga, a wani baby steps za mu take, ya mutum zai ya sa irin wanga qualities jikin shi, domin abin na da ban sha'awa. Ka gan imani ya kai inda za ka yi alhairi, Baka duban abin da zaka bayar, ka ce kana jira Allah abin da zai yi maka. Sheikh, bismillah.
Wannan sai mu ce high class imani ne. High class. Saboda shi wannan mutum bai da wannan irin imani. Ta gaya maka sai Ibrahim ya radiyallahu anhu. Wallahi tallahi zama da shi shekarun nan duka. Ba ka samun magajin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar Ibrahim Yas. Abin da yasa yake wanda ƙarfin imanin da Allah ya ba shi, shi yasa yake hakan nan. Yasa yake hakan nan. In baka labari.
Na'am, Sheikh.
Masoyansa da almajiransa. Yau in ka je Kaula, ɗakin da ya zauna ciki har ya yi rashin lafiya ya koma ya tafi London jinya, har ya zan babu ya komo gida, ɗakin na nan. Ka je ka gani da daki. Tawadi in daki ne. Dakin da ko su shugabannin duniya suna zuwa ziyararsa kenan. Dakin da yake ciki kenan har Sarki Faisal na Makka ya zo wajensa ya tashi ya ba shi gadonsa ya zauna. Dukkan masoyansa suna mashi shawara ta kasa kasa ya bar a rusa ɗakin nan a gina musu gidan bisa, ya wani bene mai kyau na gani a zo a gani. Na tunkaho na isa yake in ne haka ban koya da Muhammad ba. Tawadi ina ni yi ma Allah aiki da annabinsa, koyi annabinsa, nemi yardan Allah a duniya da lahira. Saboda haka bai yi musu wani gida ba. Bai yi ba, an nemi ya yi, sai ya gina ma wani, ya bar aka yi wani gida, wani gidan bisa ƙasar da yafa, gidan bisa saukar da manyan mutane in sun zo saukai sun ba haka ba. Inda sun zo, inda haka ne in sun zo ne da sai bara ni musu hotel mai kyau, ya ma ya bara aka gina ƙasar da yafa. Bayan sa ma khalifansa ɗansa Shehu Tijjani yau ya bari an kai babban gida kamar na ka ganin ka je kawai ka gani na saukar da baki. Amma shi ya zama ɗakin kwanciyarsa in ka je ka yi mamaki sunansa da ya zo a duniya. Masoyansa sun nema ya fita a gyara dakinsa yadda ko da wata ran tarihi zai bayar a je a duba a ga inda Shehu Ibrahim ya zauna sai ce yake a yi mi sai a gwada ni. Ni dai bawan Allah ne, a bani inda nake. In ka je ka ga inda yake, za ga gadon da ya kwanta ya zauna a rayuwa kai. Ka ga dan ɗaki nan nasa.
Wow.
Daki ne na tawali, dukkan gwada son Allah ne.
So,
abin da Shehu ba bar wani gado ba don saboda ciyarwa da yake bayan Allah. Ka duba masallacin ga nashin da yake Kaula, masallacinsa na uku kenan. Na uku kenan da ya fara tsare Madina tana dajin Allah ya zauna ya hira ya zauna cikinta, an gina masallaci na laka da ya zo da likafa ta yi gaba sai an karo sa wannan ya gina masallaci na block. Sai muka je muka tara yana ba da sallah a ciki, yana ba da hadisai a ciki. To nan bayan likafa ta ci gaba kuma ya gani ya kamata almajirai na ta zuwa, masoya na ta zuwa, ana zuwa ana ta tuba a hannunsa, ana shiga musulunci, kuma yana yawon duniya yana yada addini. Sai ga dai ya fada da masallaci. To akwai gidaje kewaye da tsohon masallaci kamar gida kusa tsohon gidan gida 30. Biyu ya sai filin ya biya musu ya ba su wuri sabo ya gina masallacin ga nashi. Lokacin da aka gina harsashin aka sa foundation masallacin 78, it was 58. Ya kira almajiransa na duniya duka kowa ya zo ya nemi albarka cikin masallacin. Lokacin sai da Nuru Tal jikan Shehu Umar Futi wanda yake shine lokacin babban musulmi a cikin gwamnati ta bashi. Da ya yake shi zo wajen sa foundation masallacin. Yace sai da Ibrahim ya ce wanga gagarumin filin ga da ka doki kana yi ya wani irin kuɗi kake da shi za ka yi wanga babban masallaci? Yace sai da Nuru, ina yin sa ne da niyyan ni da kaina abin da Allah ya bani da ni da almajirai na mu yi masallacin ga zatin Allah ne ko da bayana a da almajirai na ko ina mutum yake da girmama masallaci yi masallaci. Saboda haka wanga aiki ko ban kare shi ba da yayana da almajirai na sun kare aikin.
Wow.
Haka yayi niyya kuma gaskiya 4 years ago ko 5 years ago na muka je muka buɗe masallaci.
Kowane dukiya ne ya sa ciki. Da ake komo ba, komai ya samu ciki ne don aiki babban ne. Sai ka je Madina ka gani. Sai ka je Madina ƙauna ka gani. Saboda shi Ibrahim ya rayuwar su dukkan Allah ne.
That means, Sheikh, da mutane kuna sauraron mon Kibla FM, sunana Fuad Umar, a tare da mu Sheikh Muhammad Salih Sha'ban, yana break muna, yana decode muna wani part of history. History wanda yake ba bayan shi aka yi ba, yana nan wannan wurin da aka yi history na. Maganan da yake fadan environmenting ba wai from far yake maganan ba, wurin ya san wurin, ya tashi wurin. Kuma impacting da Sheikh Ibrahim Niasse ya have on his life, shi yake share, wai ya samu arziki. Mutum zamanin ga da wasu sun samu kuɗi, shi yana duba wani irin mota zai si na zamani. In ya siyi motan kuma wani rims zai samu motan. Amma Sheikh ya ce wai wannan bawan Allah Sheikh Ibrahim Niasse, wai kudinsa da ya samu shi wurga cikin masallaci, da ya samu shi ba talakawa, wai abin da shi yake yi kenan kuma ya shaida. Sheikh, ka wani magana yanda manyan mutane duniya, shugabanni ƙasashen duniya suke kawo mishi ziyara. Wannan magana wata lokaci sai mutane suna ƙaryata maganan na wai ba gaskiya ba ne, amma ya shugaban kasa zai je Senegal, ya je wani kauye wai ana kira wurin nan Kaolack, ya je ziyarci Sheikh Ibrahim Niasse. A during the time da kake wannan wurin, ka taba shaida wani shugaban kasa ka ya zo, kuma maganan cewa kaman ba gaskiya ba ne, ana kai mishi irin wannan manya-manyan ziyarar nan. Me za ka faɗa kan wannan magana? Bismillah Sheikh.
Ta san mutanen duniya duka ba su zama ɗaya.
Haka nan ne.
Masoya su sa gaskanta abin da na faɗi. Makiya kuma koya kai da su sun karyata. Shehu Ibrahim ya rayuwarsa, shugabannin duniya ke zuwa suna neman biyan buƙata ba na kuɗi ba, suna neman su samu yadda za su yi su mallaki sace su su yi sarauta. In sun zo mishi sun ka gwada mishi ga inda muke so, ya ga gaskiyansu sai ya masu addu'a. Duka masu wanda nake sun zan nan ra'ayin kaya kida ya Shehu Ibrahim ya manyan kida shekaru wanda sun ka zo wajensa. So gaban kasa, gabanin kasansa ma na Senegal suna buƙata suna zuwa wajensa a dakinsa, ba sai ke zuwa wajensu ba. Kamar su shugaba Bourguiba, kamar su Sékou Touré, duka suna aikowa suna zuwa. Ni ban gaya maka da mun ka zana wajensa, mu hadimai ne da yawa fiye da 10, amma ni Salisu Shaban ka tambaya ko Kaula ka tambaya, ni ne ina daki kusa da shi. In dare yayi hadimai duka kowa ya koma masaukinsa inda yake kwana, amma ni kadai nake da daki kusa da shi. To ni nake ganin shugabannin kasa wasu zo su sauka ma da ka da a sirke, kamar sun zo ziyaran kasa ne, a sirke su suralo su zo, misalin su so wajen Shehu Ibrahim ya ƙarfe 2, ƙarfe 3 na asuba na sakandare, su zo su gaishe ya zauna da su, su faɗi bukatunsu, ya yi musu addu'an da zai musu, abin da suke nema ya yi musu, su koma da cikin dare, ba wanda zai sani. Ni hadimi ne wanda yake na riƙe da sirri, ba wanda zai sani. Ba inda gangami ne, inda yi gangama kama ma zuwa kamar su Sarki Faisal ya gaggama ne, yayi gangami zai zo ziyarar Shehu Ibrahim ya a Kaula. Dalili kuwa Shehu Ibrahim ya radiyallahu anhu shi ya ba Sarki Faisal sarautansa a bakinsa da naji. Domin Sarki Faisal ya neme shi ya yi mishi addu'a ya ki sarautan Saudi. Ya ce ya lamunce mishi. Baka labari, Shehu Ibrahim ya ajiye sa na farko 1937, na biyunsa ne ta 1950. To 50 nan ne, 1937 na farko nan ba shi ya tafi. Ba road ba, ba iya ba, lokacin ba iya na da wuya. 1937 na. To amma a fara samun saukin zuwa yawo duniya da play To lokacin nan 1950 ne je hajjinsa na biyu. Hajjinsa na biyu da yake ba mu labari, ya gama haji ya zo yana Jidda, yana jira plane da zai ɗauko shi ya komo gida. To sannan ya samu kira kamar sarki lokacin Saudi, kin Saudi ke sarauta bayan rasuwan babansu Abdulaziz. To lokacin Sarki Faisal yana waziri ne, yana minista ne, prime minister ne. To sai Shehu ce yana zaune masallaci a airport, jama'an alaje. Sai an ka zana neman wane ne Sheikh Ibrahim ne. Kai ne ke mun wanzanni ne daga wajen Prime Minister Faisal, ina neman ka. Shi ce sai ke yana gaya mana, sai ke mene ba Faisal? Ni na zo haji na ne don ya san su Saudiyawa ba su yin Tijaniya. Ya ce na zo haji na ne na gama. Ne ce da yau jarumi ne bai so. Ke milana ya gaya mashi zuwa wajen ko Sarki Faisal ya sake aikowa da sai wuce ba mu labari da kansa. Sake aikowa a to a gaya mashi kamar ba laifi ba ne, yana neman ya ji sunansa ne, yana neman ya zo shi da shi su ci abincin dare. In zai zo duk jama'a da suke tare da shi ya zo da su. Ya ce wannan ne, in dai hakan nan ne, na yarda in tam ya kai, in lokaci ya kai ku zo mu. Sai sun ka koma sun ka ba Faisal labari. To yanda Shehu ce ba mu labari, ban kaga mishi, ban kara mishi, ban rage mishi, sai ba mu labari. Sai lokaci ya kai, da lokaci ya kai sai sun ka shiga, sun ka zo an ka kawo mota. Yan kaɗan ne lokaci an ka yi. Shi na ji na ta an shirya babban an ta shi na kamar ga abinci na sarauta. Ya gayyaci malamansa. Ka zo ya tashi ya tarbi Shehu, ya ce ya tarbe ni, saboda malamansa kamar na ce na yi babban bako daga Senegal, ku zo ku gana da shi, ku ci abinci tare. Lokacin Shehu ya ce sarkin malaman nasa sai suna tambayan sa, kana jin Larabci? Sai ko dai kowa ya kawo tambayoyin sa fira kawo na shi, wanga ya kawo na shi, wanga na su ci abinci an ga kare. Sai ce da an ka ci abinci a kansa, sai sai a lokacin yana prime minister. Sai ta sai rungume ni haka, ya ce ina son gana da kai a sirce. To sai ya shigar da ni wurin daki, ya rufe ƙofa. Yace shi ba manya. Na aika a kira ka, ka ce kai ba ka da buƙata akan mummunan Saudiya, na kai Tijaniya ne kake ka karo kuma. Yace sai ga na fi sani kamar Tijaniya ne. Amma in baka labari, Allah ya gwada mun kai. Allah ya gwada mun kai, Allah ya sanar da ni kai kaman biyan buƙata na na hannunka. Na ka mamaki inda na samu sunanka. Allah ya gwada min sunanka. Faɗe shi cikin iska haka. Tarihi ne mai tsawo. Sai Allah ya gwada min sunanka. Saboda shi na bide ka. Ina fi ka sani kamar kai dan Tijaniya ne. Ina da buƙata. Allah ya gwada min kamar biyan buƙata na na wajen ka nan, kai mun addu'a buƙata ta ta biya. Yace to wani buƙata sai wace nake da shi, wani buƙata kake da shi? Ce ina baka labari. Babanmu Abdulaziz, inji Sarki Faisal, ke babanmu Abdulaziz ya yi matukan yaki ne da ƙoƙari ya kafa Saudin ga Kingdom of Saudi. Ya rasu ya kawo shi ne sarki. To amma ni ma fata na, buri na ne ma in ci sarauta. To shi ne ina nema haka ga Allah, daga Allah sai Allah ya gwada min kamar sai na ga na hadu da kai Ibrahim ya sun buƙata na ta biya. To sai su ce shi ke nan, ce eh shi ke lamunce maka ki sarauta. Ya ce da shi na lamunce maka sarautan ta ka ki ka zama sarki. To sai bai ba mu wannan hikaya ba sai ran da an ka ce an harbi Sarki Faisal.
An kashe shi. Ran nan Shehu shi ba mu firan haɗuwa da shi. To saboda haka da ya zo yana sarauta, ya zo Senegal, ya buƙaci ya zo Senegal ba don ya nemi wani abu waje shugaban Senegal lokacin Leopold Senghor ba, a'a. Ya faɗi haka ne ya zo saukan sarauta na president kasa ya tarbe shi, amma niyyarsa ya zarki shi Ibrahim ya sadakinsa neman albarkansa, wallahi tallahi. Shi ne kuma ya zo sai ya bar aka tarbe shi, ya tarbe shi ya shiga da cikin dakinsa. Ya gurin sai ya ba shi gadon sai takansa da yake zaune, zaune da Faisal a kai, ya koma kan kujera, ko kuma ya yi sai ya a sai ni da kai mu zauna tare kan gadonka. Haka an kai ana ta zikiri. Sarki Faisal ya bari an ka zo mahaddata, yan yara mata, yan mata kan kanana aka zo an haddan Qur'ani, ana haddan Qur'ani. Sarki Faisal ke lalle kai ne musulmi, kai ne jagoran musulunci, kai ne magajin annabi. Sarki Faisal bai kansa ya yabi Shehu Ibrahim haka. Ba ka labari jami'an Saudi ga jami'an Madina ga. To wallahi Shehu ya ba mu labari, shi ya ba Sarki Faisal shawara kamar a kafa jami'a a Madinat Munawwar, saboda yake na ba su shawara su yaka domin rayuwar annabi, ƙarshen rayuwar annabi Madina ya zauna, ko waje ake saukar musu da wahayi, ya kamata ku yi jami'a wajen.
Shehu Ibrahim ya ba shi wannan shawara kamar wato University of Medina Saudi Arabia na su build.
Wallahi shi ya ba su shawara. Ya ba su shawara shi Sarki Faisal kuwa yan Shehu ya musu ya ce da gamawa ya ce ya yarda, ya zana ya rubuta aka kafa jami'an Madinan ga saboda shi wanda yake na rage darajar annabi, gwadawa annabi da kowa daidai ne, abinda a sashen masa Saudiya ce kenan, Wahabiya ce kenan. Saboda haka da sun an gama makarantar wanda za a fara ba scholarship, cewa ka ba scholarship wajen guda 30, amma ko kazansa bai aika ba. Kada ji a koyi wahabiyanci wanda za a koyi daraja rage saukar rage darajar annabi, kaskantar da darajar annabi, abinda wahabiyawa suke nufi kenan da zaman su a duniya. A gwada su annabi su shi da kowa daidai ne. Mu ba mu cewa annabi ne shugaban annabawa, annabi ne shugaban halitta, annabi ne fiyayyen annabi, annabi ne wanda yake saba kawai gashi ga Allah. In ka ce wannan ba haka ba ne, ka gwada wani annabi da Allah ya yi ma wannan baiwa sai annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Usara na ma'asar islam inna lana inna li'inayati rukunan ghayra munhadimi. Ana muna da alhurma wajen annabi, mun girmama kanmu, mun bi sauran annabi. Saboda shi malam Shehu Saman ya rayuwarsa duka Allah, rayuwarsa duka annabi Muhammad.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kun ji Sheikh Muhammad Salih Shaban ya je da mu in history. Ya yi muna wasu maganganu on Kibla FM waɗanda yake kuna sauraron mu from cikin garin mu United States of America, wanda kuke Canada, United Kingdom, across Europe, South America and Asia. Kuna witness history da wasu accounting ga da yawa ba mu taba ji ba. First time muke samu, domin na muku magana na ce linkin Sheikh Muhammad Salih Shaban and Sheikh Ibrahim Nyasin na ba wani abu mai nisa ba ne, ba wai ya ji yake fadiwa ba ne, a'a, yana cikin wurin na, kun ji bayani, Sheikh yana wani lokaci ana fita daki, wai saura shi da shi ɗakin shi yana ciki, yana witness wannan big visitors da suke zuwa suke ziyaran Sheikh Ibrahim Nyass, wai ya witness, wai maganan nan haka nan ne. Amma Sheikh ya wani magana kuma, wai makiyi sun ce kaman ba gaskiya ba ne, amma wai shi ya shaida kuma maganan haka nan ne, manya-manyan sarakan duniya suna zuwa wurin nan su gana da shi. Sheikh, after all these years da kaje kayi, wato all those years in Senegal, ka je ka zauna with Sheikh Ibrahim Nyass, ka gan qualities shi, ka doki karatu, ka komo back to Ghana.
How easy was it da ka komo na ka resettle in Ghana, da yake ka wuce for a while, ka kuma shigo, da ka zo wannan lokacin nan, ka find it very challenging to resettle, ko dai it was easy for you da ka dawo? Bismillah, Sheikh.
Ban fahimci ka ba, ban fahimci ka ba da kake nufi.
Na'am, ka san da ka wuce Senegal, ka je ka zauna wurin na for years, ka gani, daga baya kuma bayan shekaru ka komo back to Ghana, da ka komo nan kuma, da nike ji magana ga na kamar kada Sheikh Ibrahim Niasse akwai strong connection, sai ka komo back to Ghana, far away from him, ba shi nan kuma. How easy was it ka zauna Ghana ka resettle, domin ka wuce for a while, ka kuma dawo after so many years? Shi nake so mu ka gaya muna how easy was it da ka komo nan, ka face wani challenges, ka miss kaman abin da kake kewa, kake feel kaman da ka wish kaman you're still there, ko dai a ka accept reality kaman you're back in Ghana and ya kamata ka move on? Bismillah, Sheikh.
Dawowa na Ghana lokacin da kasan 1950 mahaifina ya doke ne kai ba shi, ban komo gida ba sai 1960, lokacin da ina 1950 ne mahaifina ya rasu a garin Musa a can kasan Kwatakwali. Ya rasu 1950 October 2 mahaifina ya rasu. Labar shi ne ya sallamo ne ce ya yi mai har zo in zauna a garin mu, mahaifana a saman kasi a Ghana. Wajen almajiran babana sun ka fiya wajen babana ya zauna yana karantarwa, yana yada addini, ya limanci wajen. Da komo ina wajen karatu ne wajen Shehu, sai na zo kuma na sun fida karatu nahu da su saraf da furu'a fikihu da na koya wajen Shehu wajen nake. In Shehu ya zo Accra, in yi ziyarci lokacin da yake kuma na kira gayyatan ya zo ya masa addu'a. In ya zo a interpreter tsakanin Sheikh da first president mu Kwame Nkrumah. Ya samu opportunity na ce da Nkrumah ina son scholarship in je Egypt kara ilimi. Eh, Nkrumah ce ba zan baka ba. Don kai kake interpreter, na tambaye ka waya karantar da kai. Shi ne yake ya karantar da kai, wuri ya gaya maka kaman duk duniya inda za ka shiga yau yin sa za ka yi. Ka samu ilimi wajen sa. Me za ka Egypt ka yi? Ban baka scholarship sai in Shehu ya komo nan ya yarda baka. Gaskiya haka mun kai da Nkrumah. Bayan ana nan Shehu ya komo, ina yawan zuwa ya wuce ga a Maka. Da ya zo muka je muka gaisa, muna zuwa ne ni da Shehu da shi kuma mu in faɗin mu zauna. Ya yi ma Shehu maraba, ya gaya ma Shehu bukatunsa, ya kuma ya gaya masa jawabin da zai mai. To shine bayan haka nan da mun kai hira muka kare. No maganan batun scholarship ban so a tada shi kuma. Sai na tambaye, sai kuma ce da ni, eh, ga Shehu za a mishi karo karo kai ne scholarship, na ce ba zan baka ba sai ya zo ya yarda. A sai da ji kunya. Don ba su a tada batun. Sai shi Shehu ce ni wani magana kuke yi da shugaba? Na ce gashi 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 gashi, na nemi scholarship wajensa in je Masar. Sai ce ka je Masar ka yi ne. Sai ya ce ba zai bani ba sai ka yarda. Sai ce kai ka roƙe shi scholarship? Na ce eh. Mun kushe na ce eh. Ce ka je Masar ka yi ne. Na ce in je yi karatu. Sai a ce ya shi ne ce ba zai bani ba sai ka yarda. Sai ce Salisu, za ka je Masar ka yi ne. Na ce zan je in karo karatu. Sai ce wani karatu banda wanda kai waje na? Sai ce ni da yan uwaye na, mana yayansa Sheikh Nazir, Sheikh Lamin Yas, Sheikh Hadin Yas, Mahinyas, mu da su duka muke karatu wajensa. Sannan a lokacin nan King Hassan ya yi ko da scholarship ya ba shi, yana so yayansa su zo makaranta a Morocco. Sai shi ya ba su sun ka tafi. Sai nake to ni da yan uwana muke karatu su sun tafi, ni ba je ba. Sai ke a Salisu baka san karanta ba ne, sai daban su daban. Ni na san abin da nake na ba su so sai naka daban. Amma tun da kake kana son ka je Masar, dan baka labari, Masar ba za ta kara maka da komi ba. Kana son ka je sunan Masar ilimi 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 na kana son ka je ka ji ne, ka je ka gani. Da ka ce da shugaba na ce ya baka. Kenan na gaya musu shugaba ta kacin ya ce ka bani. Sai su kenan bayan tashin shi sai shirya ya bani scholarship. To sai na ja dan uwana dan Alhaji Yoga, tare muke a Kaula. Shi waje na yake na Sunan Abdulkadir Donga. Waje na yake karatu. Da shi da kanina sai Ahmad Shaban da wasu su muke karantar da su. Saboda shi lokacin shi yana gane, shi kuma kanina yana Kaula, na bai wasu Kaula. Saboda shi kenan sai na bari aka sa shi cikin scholarship muka je Masa. To muka zauna wajen shekara 2 muna karatu. Lokacin da aka gama za ana shiga jami'a kenan, sai ya dawo Masar, Maka ya biyo Masar. Ya ce ya maka batun karatun shi, na gaya masa abin da muke ciki. Ya ce to yanzu wajen jami'a za ka shiga. Na ce ya mata da kulliyatul adab na lugan larabanci, sanin larabanci. Sai ce wani me za ka yi da wannan banda wanda kai ya waje na. Yake ka ja kulliyatul shari'a, ka koyi ka kara koyan shari'a. Da ke to shi kenan mun yi haka da shi ni da shi mu biyu. Bayan zuwa kwana 3 bai tashi ba, da na zo muna zuwa makaranta, mun taso mu zo hotelin da yake. Da na zo sai ce Salisu ne ce ya na'am, ya ce bari Masar, Masar ba za ta kara maka komai ba, na gaya maka mai ka gani. Sai ka koma ka je ka yi aikin Tijjaniya, mukaddamcin da na baka, goma ka zauna kalifanci babanka da na baka, da kalifanci na da na baka, ka zauna mazaunin baban kai ka kira zuwa ga Allah. Kuma wanda muka yi da shi kenan. Gaskiya kuwa lokacin da muke muna tare da wani malami Ustaz Littafi, muna karatun ilmin bayani da mantiq. Shi kenan sai malamin nan ran nan muna magana da shi, muka yi ya gwada mana wasu jumla a cikin fannin mantiq, kuma yadda wanda sun ka san Allah suke cewa kaza kaza kaza, arifai. Sai ce kai arifi ne, kai arifi ne. Yace wajen wa ka samu ma'arifa? Yace ma'arifa tana da tsada, ganin Allah tana da tsada a duniya yanzu. Nace ina da shehun da ya da Allah. Yace wane shi? Nace Ibrahim ya ne, ba Senegale ne, wajen siyara ilimin da larabancin da nake wajen sana. Sai yake da ni a Salisu ya ba shi ne ta san Allah. Ka zo masani na mamaki. Sai ka ba kenan. To larabancin ka na mun ga bayanin ka tafsiri, ka yi larabanci na ɗau. Me ka zo ka yi Masar? Ka zo ka bata lokacin ka. In dai kai masanin Allah ne, ka san Allah, ka zo ka bata lokacin ka. Sai na je zo kullu kun wani littafin Shehu da aka yi magana lokaci da malamai sun kai magana kan Hajar al-Aswad. Sai na kawo littafin na bashi, ke kai malamin ya da ya karantar da ni gashi. Ya duba littafin gari, muna zuwa yana karantar da mu ilimin bayani da arula da abin ga manta. Da mun ka zo daga ya waye sai ke Halis ne kenan, Shaban ne kenan, ya ce wallahi tallahi malamin da naka in dai ba mutu ba na ne inda kake shi ne arif Allah, to in ban mutu ba ina nemi inda yake ni ma in bi. Wallahi haka muka da sunan Ustazu Mustafa Aminu Tabi, yana shi yake ce da ni, yake ce da mu ni da dan wani Abdul Qadir, ulumul azhar kulluha tajri fi ra'as al-bahr. Yake ilmin azhar duka yake li salasa Azhar. Yake ina da shekara 33 a cikin Azhar da fara karatu. Shi ustaz ne. Ma kowane ilimi ya yi. To malami ne yake ne Salisu ta sha Shaban. Ana da malami kamar wanga da ilimi da alfinin Allah, ma'arfan sanin Allah. To me kake nan ka zo gudanar, ka zo ka yi wasa? Ka zo ka yi wasa ne, ka zo ka ga Masar. To ka ga sha'anin waliye. Yau Yahuza na Zariya yake wa sha'anul auliya sha'anul gharibun radiyallahu anhu. Alhamdulillah alaihi yake sha'ani waliye sha'ani ne ban mamaki, sha'ani ne na ban mamaki. Ka ga yadda Shehu ya gwada min tun farko ce Masar ba za ta kara maka komai ba. Gaskiya. Maka Masar ba ta kara min komai ba. Domin daga hannun Shehu na fara laharari har Mukhtasar Khalil. Daga hannun Shehu ya fara Ajurumma har mu Alfiyatu bin Malik. Sai da Shehu ya sa muni da yayansa Muhammad Lahamin da sauransu mu haddace alfiya na ilimin nahawu. Dan da Shehu zai jarraba mu aka malamin mu Shehu Ahmad Cham ya kawo mu gaban Shehu mun kan shi maka da surutu. Shehu ce mu haddace ya ji. Muka fara mu zo mutum 30 muka fara muna tafiya muna tafiya muna tafiya. Kamun mu kai baiti 100 wasu saura. Kamun mu kai baiti 200 wasu saura baya. Ni da Sheikh ba wanda ake dansa da ake ma Balamin Yan da wani dan uwan mu sunan shi Ibrahim Yan. Mu kun ga muka ci muna tafiya muna tafiya Shehu na kada kai ina jin daɗi mu ba ina zaune har muka baiti 700, baiti 700 na alfiya. Wajen mun kasa ya sai ce Ahmad Shehu yaran ga naka kai ƙoƙari su ma sun yi ƙoƙari. Ya Shehu ya dace ya doko jaka 50 na Faransa ya zo ya ce gashi a Muhammad Cham ka raba ma yaran ka. Irin wannan tafsirin Shehu da ya yi mana from A to Z so uku, biyu na ɗaya daga wani, biyu na Larabci, yan Mauritania sun zo ya yi musu tafsiri. To wannan tafsirin da suke ɗaukar record a lokacin na record ke wanda wani tafsiri ne saboda sun kai tafsirin Shehu yanzu ga jirgin shidan ga ka gani ko? Saboda shi ilimi ni ina horon mutane musulmai almajirai a nemi ilimi. Domin Shehu ya yi littafi fi anna al-ilm huwa al-imam. Kai kamar ilimi shine limanci. Yanzu duniya ta kowa yana so ya yi a ce da ilimi. Larabawa ko sun ce faƙi da shay'in la fa fi shay'in la yu'tihi, wanda bai da abu bai ba da shi. Ba ka da ilimi ka tara mutane ka ce za ka yi shugabanci, sai dai ka yi karya, sai dai ka yi son zuciyanka. Yanzu son zuciya ya saura. Amma gaskiya a nemi ilimi, in a nemi ilimi kuwa a bi shari'a.
Na'am.
Mu yan tarika kowa san inda muke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummati la tajtami'u ala dalala wa man nasaba ila dalala fa huwa awla bil kufr. Al'umma ta ba ta haɗuwa kan bata. In ka ce yan tarika sun bace, to kai annabi ce kai ka kamata a danganta ka zuwa kafirci, domin nike cikin tarika banda istighfari, banda la ilaha illallah, banda salati ga manzo Allah, banda la ilaha illallah. Nakan ce nakan yin abinci ce yanzu in an yi miya, mace ta yi miya ba gishiri, ba barkono, ba mai, ya sunan miya? Ba da ya sunan miya?
Yes.
Miya ce aka ce miya.
Na'am.
Ba gishiri, ba barkono, ba mai, taki kuwa.
Dai wuya.
To abaki nake yi, misali nake yi, yanzu musuluncinka, cikin musuluncinka ba istighfari, ba la ilaha illallah, ba salati ga manzo Allah, me saura cikin musuluncinka? Eh? Ya tarika me suke yi banda istighfari, banda salati ga manzo Allah, banda la ilaha illallah. Yi wanda fiye da wanga.
Na'am.
Kan kenan.
Wow.
Tarika sunanta tariqatul wusul ila Allah, tarikan saduwa da Allah.
Saduwa da Allah.
Eh. Da ko hadisai da yawa da sun ka ce sun ka kawo na a nemi yardan Allah, amma ba abin da ya kai inda hadisul qudsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Daga hadisul kudusi ne annabi ce ya yi ga Allah, Allah ce la ya sauni ardi wa sama'i wa ya sauni qalbu abdi almu'min. Sama ta tayi kadan, ta yi bata yalwace ni ba dan zauna cikin ta, kasa kuma haka. Domin ka ce Allah na sama ne kade yana kasa ko kansa, to gabanin ya halki sama da kasa Allah ya gama cikin Qur'ani, domin ya cikin suratul A'raf inda Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce ne ya ga maka ba wuri ɗaya ba ne cikin Qur'ani, ce ya halicci sammai bakwai da kasa bakwai a cikin kwana 6. To malami da kai gabanin mu je gabanin Allah ya halicci sama bakwai da kasa bakwai, a ina yake? A ina yake? A ina yake? Sai ka koma cikin suratul Hadid ka fahimci wajen da kyau. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa bi kulli shay'in alim. Sai ka koma kuma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul ne ke kul yake huwa, ka duba huwa da sannan yake ahad, sannan yake kul yake huwa, yake huwan nan sai yake Allah ahad. Ka duba da kyau in kana da fahimta ka fahimci abin da Allah in ko ka fahimta ko ka fahimta. Saboda shi shari'a ta doki mu ka bi hanya ne ka kai ga hakika ban Allah sani wanda yake ba zai hana ka bin shari'a ba. Sani ne ka gane hakikar da ba zai hana ka bin shari'a ba. Kada a hakikan ka ce ka take shari'a bai yi. Ka bi shari'a, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallam.
A bar mu da
Masha
Allah. Bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Sai yin kalma da na faɗe ta ni da annabawa da sun ka wuce gabanin na zo, ita ce la ilaha illallah. Saboda shi la ilaha illallah ita ce jagoran mu. Abinda annabi ya zo da shi kenan, foundation kenan.
Na'am. Awesome, awesome. Sheikh Muhammad Salih Shaban, wato yana sake muna on Kibla FM, historic delivery. Wannan presentation muna jin wasu karatuttukan da yake ba mu taba ji ba, wasu wato history da yake ya keep to himself, yana gifting shi out domin mu reconnect in mun ji a san kaman ga maganan yadda take, cikakken maganan ke ga. Sheikh, kagan akwai waɗanda ke suna saulara, wani ɗan waye tambaya, wai yana so a doki minti 1 ko 2 ne a mishi, wai sunan shi Giwa. Ya rubuto wai yana so yana tambayan wane ne Alhaji Noga, wai ya ji kayi batu wannan bawan Allah, wane ne wannan mutum? Yana tambaya. Bismillah Sheikh.
Oh, Alhaji Noga wani bawan Allah ne a zamanin daga 40s, 80s zuwa 50s har 60s Allah ma arziki. Amma ba za ka ga musulmi mai arziki yau a Ghana wanda ya yi dukiya ta yi amfani kamar Alhaji Noga. Alhaji Noga ya taimaki zamaninsa, rayuwarsa shi kuma ya taimaki bayan Allah. Alhaji Noga ne yake bada ana girki ga tuwon shinkafa, ga shinkafa, ga shinkafa, ga tuwon shinkafa, ga tuwon masara. Layi ake yi ana karɓa saboda Allah, talakawa. Ba ana sayarwa ba. Alhaji Noga zamanin ya yi haka. Ya yi mutum yana riƙe da farin zane adila adila, duk wanda ya so ce ina da buƙatar riga a yanka a bashi. Mata ta ba ta haifu, ce a je a jawo raguna, a duba ragon da za a ba shi je ya suna. Dan wana ya rasu ce a bashi a yanka mishi inda zai je ya yi kafani. Yana da masallatai ne kuma yana taimakon bayan Allah. Kuma sai Usman Chief Imam yana cewa bai taba ga mai kuɗin da ya fuskanci Allah lokacin da suke tare da shi a Accra, bai taba ga mai kuɗin da ya fuskanci Allah da son Allah kamar Alhaji Noga. Alhaji Noga ne tun da safe yana cikin harkan Arzikinsa ana supply, ana kaza lorika, amma zuwa azahar in Alhaji Noga ya komo gida da shi za a yi azahar. To da sai aka yi sallah asuba tsakanin nan yayi harkan shi ya zo an kai azahar da shi, to wajen yake zaune na da kai da sa sannan yake gya mai yake gya har a yi lasar, haka yake zaune har a yi magariba da sai a yi wazifa da shi, sannan ya hau benensa. Alhaji Noga kenan. Kowa ya zo ya saurare shi, ya taimake shi, ya haka yake. Har Alhaji Noga lokacin zamanin da ya yi ƙoƙari ya aika da kuɗi an kai gina masallaci a Makka na unguwan talakawa inda ake kira Jarwal a lokacin nan. Masallacin na nan yanzu haka. Alhaji lokacin. Har ma a ce shi ne kuɗin Madina kenan. Alhaji Noga bai kyaman kowa ba. Ya saukar da kansa ne, shi bawan Allah ne ga arziki, amma kowa ka zo da bukatan ta yayi maka. Alhaji Noga kenan.
Wow. Kun ji.
Masoyi babana ne, saboda haka nake da shi babana Alhaji Noga. Yau ni da yayan nan Alhaji Noga kamar ubanmu da ne, ni da yayansa, domin masoyin malamin sa ne babana. Cikin neman wani abu ne, yana bukatan wani abu na addu'a, sai aika kauye mu a kira babana ya zo ya zauna wajensa har ya sallame shi, ya mishi addu'a. Saboda haka ne yake zumunci da yayan shi yanzu ga.
Masha Allah. Kun ji history on Kibla FM. Sheikh Muhammad Salih Shaban ya ba da wato wannan testimony game da wannan bawan Allah da ya kiran Alhaji Noga. Kun ji shi first hand, ya yi zamani da shi, ya study abin da ya yi, ya ce wai ya zo wurin taimakan talakawa, wai yana da passion shi Alhaji Nogan, wai da ya je ya yi samu wani arziki ya zo haka zai ta rabawa abinci, wai an ci ba wanda zai zo sayar da cikin line da kwano da bai samu na ci ko samu na sha, wai yana make sure on that. Ya wani ki magana kuma wai daga Madina an yi wani masallacin gwan talakawa ya yi Daga Makka an yi gwan talakawa Makka, ya aika arziki wurin kuma cikin taimakon a build wannan wato masallacin nan.
Haka. Aka ya gina shi, ya sa Abdullahi ya gina masallacin.
Shi ya gina masallaci.
Eh, a Jarwal.
Wow.
Za ka masallaci.
Daga from Ghana ya je all the way wurin Makka ya je build masjid. Wow.
Wallahi.
Historic. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu je wato mu yi Sheikh tambaya game da matasan duniya yau, kuma Ghana musamman da kuma sauran wurare. Ka yi batun ilimi, ilimi gace yana da very important. Zamaninka, generationka, Sheikh Muhammad Salih Shaban, wayan ga sunan nakin da kake kirawa, da ka duduba irin halayyansu, ka kaman an aikata aikin alkhairi in different so many ways. An yi alkhairi, a samu arziki, ba zama kan arzikin, ba rowa, ana taimakan juna, ana waso, ana so kowai dace a ci gaba tare. In ka compare generation na matashin wannan lokacin da zamanin mun ga, me ya kamata mu koya from wannan generation na? Domin it is clear and very obvious kamar zamanin nan golden era ne, amma zamanin mun ga ina ce abu ba shi nan kamar yadda bai yi too bai close to history da muke jin gaba. Na karatu me ya kamata mu yi domin zamanin ga a copy from wannan era na? Bismillah, Sheikh.
Karatu na za a yi a zage dansu, a nemi karatun gaskiya, a nemi karatun tsoron Allah, a nemi karatun hada kai, ba warwa a wasa musulunci a bata musulunci ba. A koyi yadda shari'a ta zo da shi, a nemi wanda wata rana mu ma za mu je gaba. Misali,
Na misali.
Mu yan Ghana da kuma inda generation, new generation suke, a yi ƙoƙari a nemi ilimin tsoron Allah, a nemi ilimin zamananci wanda wata za mu zama shugabannin kirki. Za mu zama shugabannin kirki kamar yanzu Ghana, yanzu tun da aka yi Ghana ba taɓa yin president na musulmi ba. To mu mun ja yanzu mu yaran mu cikin Ghana, ya kamata work hard, mu yi ƙoƙari mu samu education Wanda wata rana za a zo ana kira President of Republic of Ghana ya zama Alhaji Muhammadu ko Alhaji Musa ko Alhaji Suleiman ko Alhaji Abdullahi. Mu ma wata rana ce mu ma mun yi shugabancin Ghana. Amma mutum ba zai yi shugabanci ba sai da ilimi. Saboda su yara mu muna horon su a bar shan drugs, a bar ba ta dukiyan banza. Yara in an samu kuɗi a bar wasanni, a nemi ilimi. In an nemi ilimi kuma a bi manya, akwai tabi'un kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ya ladabtar da ni kuma ya gwada mini, ya kyautata yadda Allah ya kyautata mini, ya gwada mini yadda zan zauna da bayin Allah. Husnul akhlaq, tabi'u masu kyau, tabi'u masu kyau. Ya kamata mutum ka ko da ka samu arziki, bayin Allah ka tarbe su da basata in sun zo da buƙata. Kada ka yi saboda arzikin ka zama ka yi girman kai. In ka ga mutane kana fuskan sano, ba ka sake fuskan ka ka ke yi ba. Ko kai malami ne, ka tsare gida kin kin kin, ka ba da fuskan ka, kana baka girma mutane. Ba ka ba ne bayin Allah. Sai na Ali karama Allah ya ce man wada nafsu rafahu Allah, wanda ya kaskanta kansa sai Allah ya daga shi. Saboda shi yin ladabi da kyakkyawan tabi'u, kyawawan tabi'u da zaman mutane ba wauta ba ne, kuma ba rashin ganewa ba ne. Ko ya koyi ne da madarasa annabi, karatun annabi nan kake koyar da.
Masha Allah.
A girmama mutane, a girmama juna, kowa ka ba shi hakkinsa. Da yadda farko annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon magana muna ce annabi ya ce al muslim akhul muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bin nisa fa innahunna khuliqna min dhil'in mu'waj. Ina maku wasilci yanda za ku zauna da matanku, iyalinku, ku zauna da su da haku. A karkaci karkatacce an karki mata da su. Inji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bin nisa fa innahunna khuliqna min dhil'in mu'waj idza zahabta tuqawwimu kasartahu. An halicci mata ne da akarkashe karkatacce, akarkari ne, cikin akarkari aka cire da awwa. To annabi haka shi yayi waje ne ce saboda shi hankalin mata ba na irin maza daidai ba ne, a sun ya fahimta daidai, amma zaman duniya ba irin na maza ba ne. Sai annabi ce saboda Allah na hada mu auratayya da su. In ka ce lalle lalle ilalla mace ta yanda kai kake so kullum, sai dai ka ta da haƙuri. In ba haka ba, akwai lokacin da za a yi wani jayayya, an baka yi haƙuri ba, ce ya zahabta tuqawwimu kasartahu. Wata hannun za ka dai kana son ka daidaita da matanka, ka kawo duka da suri da zagin iyaye, ai sai ka rasa ta. Ko ka ji mata ciwo, ko ka kashe ta, ko ka raba auren ya rabu ba gaira ba dalili. In ka rabu da auren, baka san wanda za ta zo ka aure ta ba kuma. Kai wannan da tabi'unta, wanda ya kawo sabuwa, baka san irin tabi'u da za ta zo maka da shi ba. To saboda shi ita wangan nan, ita abokiyar zaman nan, sai a haƙuri da ita. Komai a fahimci juna cikin lalama, cikin ruwan sanyi, ba da duka ba, ba da zage-zage iyaye ba, ba da suri ba, ba da bata ran juna ba. Haza wa salam.
Masha Allah, mun gode. And then finally, Sheikh, kamin ka sallama with mutan duniya, akwai wani observation, mutanen da suka lura da ka, wani suka ganka cikin jama'a ko ina ne, suka ganka na murmushi, sometimes ka zauna, ba wani da ke wurin da ya yi wani joke, ya crack wani joke, amma kana murmushi. Sheikh, menene ke sa wannan murmushin na? Domin yana shige ma mutane duhu. Ina so na last note a ba mu wannan bayani don mutane suna so su gane. Bismillah, Sheikh.
Murmushi.
Na'am.
Wannan duka ɗabi'u ne, makarimu ne na koye su wajen Shehu Ibrahim Nyass. Zai tarbi mutane, yana tarban su ne. Shehu wani bin rana in zai tarbi wani makiyinsa da kai ka sani, in yanke yana zuwa wajen Shehu, ya zo zai jarrabi Shehu ne, Ko zai wani ta'annuti ne. Irin welcome da Shehu zai musu kai mamaki, ya girmama shi har ya baka mamaki da murmushi da komai ma yi mai kyauta. Saboda haka ni na doki kaina, tunda yake ni almajirin Shehu ne, khadimin Shehu ne, masoyin shi, ina koyi da shi ne. Irin wannan yasa in zan tarbi kowa tarbe shi da murmushi, haka na koya wajen Sheikh na Ibrahim Al-Ghaus, khadimin Rasul, haka na koya. Ba sa da fuska, na zauna kuma wanda yake kusa ni ko da ban san mutum ba, na in yi gaida ni shi in yi murmushi in gwada mishi kamar na san shi, saboda kada ya ce na ba ta fuska. Zama da shi na zauna ni kadai, in na ga abokin fira sai mu fira, ni kuma zan ban ba zan tare fuska ba, ba ta fuska na kaman na yi wani kaman wanda ka faɗin ga wallahi jikan Shehu maye tete. Haka ya ce wai yana mamaki na da na zauna Kaula wanda na yi karatu da su sa zake na da yake yanzu na zama Sheikh, na zama khalifan Shehu a Ghana. Ya ce in na zo Kaula na da in sun zo sai gani da su muna wasa muna kamar na da. Yace bai ganna ta fuska, yana mamaki. Yake Shehu mahe shi abin da Allah ya yi ni kenan, akbar na koya wajen kakanku shi yi kan Shehu nake abin da na koyi wajen kakanku kenan, ban daga kaina.
Wow, masha Allah. Sheikh Muhammad Salih Sha'ban, gabanin kuma musallama akwai wani danwa ya rubuto sunan shi Muhammad Mansur Tahir, wai jikanka ne, yana maka salamu, yana maka fatan alhairi. Ga sunan dai listin suna da yawa. Collectively dai Sheikh ya ji sakonku, shi kuma yana mika muku sallama. Sheikh, muna magana ta ƙarshe ya so a sallama wa mutan duniya. Bismillah, Sheikh.
Magana ta ƙarshe.
Your closing remarks, insha Allah.
Na mai uwan musulmai cewa ina tuna musu hadisin Annabi ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Yace musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce musulmi ƙwarai shine musulmi wanda da ba zai cuce su da hannunsa ba da kuma ta su da harshensa ba. Musulmi ƙwarai kenan. Saboda haka jama'a mu zauna ma juna lafiya. Ni dai gani na tun da kalmar la ilaha illallah ta gama mu, to mun hadu ahli sunna su yi sunna, muna murmushi muna gaida juna, ahli shi'a su shi'a su, ahli tareka su yi tareka su, amma dai gaisuwa, basasa, haɗin kai, muna buƙatar haɗin kai. Annabi ya ce la tanazahu fatafshalu, kada ku yi jayayya, la tanazahu fatafshalu fatazhab wa yazhab fatazhab rihukum, kada ku yi jayayya har ku rarrabu, har amfaninku albarkanku ta tafi ta barku. Shine fatazhab rihukum. Saboda haka wa tazhabu rihukum ko fatazhabu rihukum, la tanazahu fatafshalu wa yazhab fatazhab rihukum. Amfanin da Allah ya ba ku na albarka, in kuna jayayya, kuna batan juna, kuna batancin juna, sai abin ya fita daga cikin ku. Albarkan da Allah ya ba ku sai ya ɗauke. Saboda sai muna bukatan haɗin kai.
Na'am.
Haɗin kai.
Masha Allah.
Ba lalle lalle ka tara ka ce kai Shehu ne, baka da ilimin shehun taka. A'a, ana ba mutum limanci bai ya ba da sallah ba. Da ba. Saboda shi ko da dan siyasa ne yayi fatan ya zama shugaban kasa, in yayi kamfen ya kare, in bai da ilimi ya zama shugaban kasa ne? Ana shugabanci da jahilci? To a nemi ilimi. Kawai a nemi ilimi, ai ƙoƙari a nemi ilimi don Allah zage da shamru an sa ayyuha shabab.
Gabanin Allah wai Sheikh ayi a musu addu'a gabanin mu yi salam.
To addu'an da za mu yi, inda musulmi yake, Allah sauka da lafiya kanmu.
Amin.
Allah mu zaman lafiya.
Amin.
Yanzu khususan Afirka Allah ya mu lafiya. Amma gaskiya muna jin takaici abin da yake faruwa a Najeriya. Saboda sai Allah kawo sauƙi sha'anin Boko Haram. Allah sai Allah sa ya kare. Domin muna mamaki mutum ya ce yana yaƙin musulunci, yana tsayar da kalmar Allah. Da mutane sun yi azumi, Suna cikin masallaci suna buɗe baki, ka zo ka sa bomb ka kashe su. Wani musulunci kake so ka su yi? Musulunci kake so su yi? Mutane suna sallah asubahi, ka zo ka sa bomb ka kashe su. Dan yardan Allah kake nema ko yardan shaidan? Saboda shi jama'a a mai da hankali. In dai an ce Allah ake nema, to a nemi Allah da gaskiya. Kada sa siyasa, kada sa munafinci, kada sa barna. Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
Inda Allah ba za mu zaman lafiya.
Amin.
Sun san mu da wanda ya suka zo America nan da ƙasashen waje su Japan, Europe ne, kowa an fito Afirka ne an zo bida. Allah ya rauta mu kowa.
Amin.
Allah ya buɗe mu kowa, Allah ya buɗe mu kowa ƙofar samu. Amma Allah sa musulunci mu ya dawwama a jikin mu.
Amin.
Kada mu bar mu shaye shaye zuwa kuduko.
Amin.
Marasa wanda ba su da takardar zama, Allah ya wuwace musu, Allah ya ba su takardar zama.
Amin.
Wanda suke da ba su da aiki, Allah ya ba su ayyukan kirki. Allah sa kowa ya koma gida da arziki.
Amin.
An koma gida da arziki, a taimaki dangi, a taimaki iyaye, a ji tausayin iyaye. Haza huwa al-murad huwa al-matlub. هذه هي النصيحة بيني وبينكم.
Masha Allah. Amin. Mun gode.
إنك أنت السميع الدعاء.
Amin.
مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
الله اجعل بلادنا آمنة مطمئنة، أمريكا اجعلها آمنة مطمئنة، إفريقيا اجعلها آمنة مطمئنة، أوروبا اجعلها آمنة مطمئنة، آسيا اجعلها آمنة مطمئنة يا رب العالمين.
Amin.
ارفع بنا راية الإسلام وانصر الإسلام والمسلمين بجاه مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Mun gode maka Malam Fuad.
Na gode, Sheikh.
Fuad FM, Allah saka maka alheri.
Amin, Sheikh.
Kibla FM.
Kibla FM, na'am.
Allah saka maka alheri.
Amin. Mun gode, Sheikh. With that muna maka sallama, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Awesome. Kun ji muryar wannan bawan Allah, ya zo ya engage with the members of the Ummah. Ya zo ya kawo na very expensive wato karatu da kuma historic account. Waɗanda yake sun san shi ba new ba ne. Waɗanda yake sun ji kuma wannan murya for the first time, believe me, na ce sun ji wasu ababen da yake za su koma su je su ce sun ji wani abu. A Kibla FM aka yi wannan. Muna ma dukanku da kuka saurara wannan shiri a godiya. Website mu na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da resources mu, akwai kuma contact details na Kibla FM. Sannan kuma before in yi sallaman, gobe akwai wani bawan Allah da ya ce wai an bashi wani message ya kawo, wai wato kowane malami ne kaka san shi, ka fita shanin shi, ka zo sako na hannun shi, an ce ya baka wannan saƙon nan. Mun zo mu have a discussion with wanda aka fi sani shi da Gausu Al-Mustafa, yana base daga Niger, ya join mu gobe. You don't want to miss it, domin zai yi very interesting. Much more coming on Kibla FM. Until our next presentation, ina ma dukanku sallama na musulunci, na ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.